Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakamako, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yana kan hanyarsa ta dawowa gida ya ga kiran Ummita. Ya ɗaga ya ce, "Hello my wife to be." Cikin salon yaudararsa ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ina ka shige ne haka?" Ya basar da tambayar ya ce, "Ya jikin Dad?" Albishirin da nake son yi maka kenan, my handsome. Ban san irin baiwar da take tare da kai ba. Maganar da tun ɗazun nake neman ka in faɗa maka kenan. Yau Dad tun farkawar shi daga bacci da asuba ya gane ma. Sannan ya tambaye ta ni da sauran 'yan uwana. Ina son ka, Malik. Kai na musamman ne kamar yadda ƙaunarka take ta musamman a dukkan sassan jikina. Ya mata murmushi mai sauti ya ce, "Ni ma ina son ki, Ummita. Irin soyayyar da ta fara bayyana daga gare ni zuwa gare ki. Ya zama dole ne in yi miki wannan soyayyar matuƙar ina son cikar burina. I really love you." Ya sumbaci wayar ya sake tura kan doluwar cikin tukunya. Don kuwa cike da nishaɗi ta zizara murya ta ce, "Zaɓin zuciyata ce ta so dukkan abin da take da muradi, amma ni tawa zuciyar kai kaɗai ta wadatu da shi, kai kaɗai nake so, duk rintsi ba zan sauya ba har abada. Ka san me? A'a, sai kin faɗa. Na yi wa ma labarin ka ɗazun da nake cikin farin cikin farkowar Dad ɗina. Har ta nuna min cewa tana sha'awar ganin ka. Ba wannan ne ya fi burge ni ba ma. Na daɗe ban ga labari ko hira da ma ta ji daga gare ni ta yi farin ciki kamar wannan ba. Hakan ma sa'arka yake nunawa, Malik." Ya yi wani muskilin dariya ya ce, "Kin tabbata?" Sosai ma. To shi kenan ‘yan mata. Akwai wani dafa'i da na shirya wa Dad, idan kina da time mu haɗu da ke da yamma a Young's Garden. Na tabbatar wannan dafa'i ne da bai taɓa ɗanɗanar irin shi ba, wato idan har ya ɗanɗani irin wannan dafa'in zai warware masa komai, komai fa nake nufi. Da gaske? Ta ce cike da mamaki, ƙwarai kuwa, amma. Da gaggawa ta ce, "Amma me?" Ba na so ki sanar wa ma ko kuma Dad, musamman ma shi, abubuwan bazata sun fi saka zuciyarmu raurawa. Raurawa kuma? Eh, raurawa a kogin shauƙi. Daga ya ga komai a bazata kuma a zahiri zai fi shiga yanayin da nake so ki fahimta. Oho, hakan ya yi. Bayan baiwa kuma kana da basira, ina son ka, ba zan gaji da nanatawa ba. Idan na shirya zuwa can zan sanar da kai a waya, sai an jima. Ta sumbaci wayar kamar yadda yake mata sannan ta kashe. Yana ganin ta kashe wayar ya ce, "Daƙiƙiya kawai, like father." Hira suke da Sultan kan ziyarar da suke son kai wa Yola gurin su Baffa, domin kuwa shi Malik bai taɓa taka Yola ba sai labarinta da yake ji, sai dai duk ranar da Sultan ya saka musu na tafiyar sai Malik ya ce yana da uzuri a ranar. Don haka Sultan ya ce, "To kai sai ka saka mana ranar da kanka, sarkin uzuri." Gaskiya dai ba zan saka ranar da zan yi ƙarya ba. Mun tsara tafiya kawai. Sanin ranar yin ta sai Allah, amma dai nan kusa muke saka rai da yin ta. Ka fahimta? Ba mu shirya tafiya ba yaro, ban guri dalla. Sultan ya juya masa baya ya fara danne-danne a wayarsa. Bature ya dariya ya ce, "Yauwa, gara da ka gaji ka ƙyale ni, domin kuwa ina da muhimman abubuwa a yau ɗin nan da suke da buƙatar lokacina da tunanina. Ni wanka ma nake son na yi." Sultan ya kalle shi da gaggawa ya ce, "Kai, wai kai kwaɗo ne da za ka yi wanka yanzu? Yanzun nan fa ka shigo gidan da wankanka." Tashi ya fara cire kayan jikinsa yana cewa, "Alfarmar bathroom da kuma alfarmar kaya daga tuzurun yayana. Na ga kai ma alfarmar kake ci, ƙato da kai." Sultan ya wurga masa fulo ya goce yana dariya ya wuce bathroom yana cewa, "Yauwa, na manta. Da kuma alfarmar mota, zan bar maka tawa, kar ka manta. Best colour na shi ne ruwan toka-toka. Ka kira min bestie ta goge min black cover shoes daga cikin takalmanka. Wai duk wannan shirin zuwa ina ne haka? Ni fa bana son tsirfa. Dan kai gwalangwaso ne da kai kamar mace. To ni ban da kaya kalar da kake so. Yawon duniya mana, ka gane ai, ka gane ai."
Ya masa dariyar shaƙiyanci. Sultan ya girgiza kai tare da yin dariya ya ce, "Allah ya shirye ka." Ya turo ƙofar bathroom ɗin yana ci gaba da dariya. A kan kujera ya fito ya tarar da dukkan abubuwan da ya buƙata, yana share jikinsa da towel ya ce, "Da kyau babban yaya, komai ya dace da zaɓina. Na gode." Sultan dai bai amsa ba, ya bi shi da kallo kawai yana kallon yadda ya fara shirinsa da gaggawa. Tsaf ya shirya cikin riga mai dogon hannu ruwan toka da farar kwala. Wandon ma ruwan toka ne amma ya fi rigar rinuwa. Ya saka baƙaƙen shoes da ya gani a goge a gurin. Har ya ɗauko agogonsa zai ɗaura sai ya fasa ya ce, "Ba ni black wristwatch." B Sultan, ba zan saka wannan ba. Agogon ma? I, ya ce kansa a ƙasa. Yana saka takalma. Duba ka ɗauka da kanka. Bai sake magana ba ya tashi ya ɗauko agogon da ya masa ya sanya. Ya je gurin adana turarukan Sultan ya dinga feshewa a jikinsa sai da ɗakin ya kaure da ƙamshi. Sannan ya dakata. Ya wuce gurin key ɗin motar Sultan ya ɗauka tare da ajiye masa nasa a kusa da shi ya ce, "B Sultan, na wuce. Fatan sa'a." Allah ya taimaka, cewar Sultan da yake ta nazarin sabon salon na Malik. Cikin tafiyarsa ta jaruman maza ya fito daga gidan suka yi kicibis da Aisha Bestie, wato 'yar uncle mai sunan Dakta, tana dariya don farin cikin ganin shi a gidan. Ta ce, "Oyoyo ya Malik. Bestie, ashe dama ba kya cikin gidan kenan?" I, na shiga nan maƙwabta ne. Amma yau a gidanmu za ka kwana ko? Please yaya. Ta ƙarashe a shagwaɓe. A'a bestie, amma zan dawo, ki bari ina sauri yanzu sai na dawo. Ya wuce ta da sauri yayin da ita ma ta bi bayan shi da hanzari tana cewa, "To mu je in maka rakiya yaya." Don Allah ka je da ni. Na ce a'a bestie. Ya ɗaga murya tare da zare mata idanu, ta shagwaɓe fuskarta kamar za ta yi kuka. Ba tare da ta yi magana ba, ya kalli gefe da gefe tare da shafa kansa sannan ya matso dab da ita. Ya riƙo haɓarta ya ce, "To shi kenan, zan dawo nan in kwana amma ba za ki raka ni ba. Kin amince da hakan?" Ta masa murmushi tare da gyaɗa kai, ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Good bestie, maza je ki ciki kafin in dawo ki haɗa min wannan abun mai daɗi irin na rannan." Oh, na gane, na gane, za ka same shi fiye da yadda kake buƙata ma. Mai ɗan karen daɗi, ki ce sai kunne na ya tsinke bestie sosai. Suka yi dariya dukkaninsu sannan ta juya ta shiga gida da gudu, shi kuma ya ƙarasa gurin motar Sultan. Da hanzarinsa ya buɗe ta ya shiga tare da mata key. Yana fitowa daga gidan ya hango motarsa a nesa da gidan kaɗan. Ya saita madubi tare da yin murmushi ya ce, "Ku yi ta zaman jira na a nan gurin, zan dawo idan kuna da buƙatar dawowata." Ya figi motar ya bar unguwar, a zuciyar shi yana cewa, "Five Alive kuna da basira matuƙa. Barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba, ku gafarce ni. A wannan karon ba zan iya aikata komai a idanunku ba. Yau ba zan ba ku wata dama ta bibiyata ba. Na katse duk hanyoyin da za ku samu wannan dama, ku gafarce ni. Ba na barin bashin gaba, ba zan taɓa raunata ɗaukar fansata ba. Babu gudu, babu ja da baya. Yadda aka min sai na rama." Tana zaune a gurin da ya kwatanta mata tana neman wayarsa sai ta ji alamar mutum a gefenta. Izzarta ta hana ta juyawa ta ga waye, a tunaninta ko ma waye shi ya kawo kansa. Zai yi bayanin dalilin shi na tsayawa da ita. Wayar ta shiga har sau uku amma dukkan kiran sukan katse ba a ɗaga ba. Ta ja guntun tsaki ta ce, "Ko me ya hana ka ɗaga wayata? Mai yiwuwa yana hanya ne." Abu ta ji an manna a gefen cikinta, hakan ya saka ta juyowa a tsorace, sai dai kafin ta yi magana ta ji hayaƙi ya turnuƙe mata hanci da fuska saboda busa mata hayaƙin tabar wiwi da mai shan ta ya yi. Idan kika yi yunƙurin taurin kai ba tare da ina da wata asara ba, don ban ma san ke wace ce ba, daga ina kika fito. Aikina kawai zan tabbatar da fitar harsashin bindigata mai kisan mummuƙe zuwa ga cikinki. Sai a lahira kenan. Zaɓi mai kyau a gare ki shine ki shiga motarki ki ja mu zuwa inda zan umarce ki. Ina mai tabbatar miki za ki rayu cikin jin daɗi. Ba ƙarya a dabanci sai yaudara. Kin gane? Tarin da ya taso mata sakamakon shaƙar tabar ya tsaya cak jin bindigar ta sake mannuwa da cikinta. Bata nemi cewa komai ba ta sauka daga kan motarta ta buɗe ta ta shiga, shi ma ya shiga da gaggawa ya umarce ta da jan motar. Ta kuwa fige su still bata ce komai ba sai da suka yi tafiya mai nisa daga inda ya ɗauko ta.
Sannan ya nuna mata wata kwana ya ce ta shiga. Ta bi umarninsa ta shiga, sai ga su a bakin wani ƙaramin hotel. Daga gani irin munafukan hotel ɗin nan ne da hankulan mutane bai cika kaiwa nan a tsiya ba. Sai masu buƙatar sirri. A nan ya dakatar da ita ya sake ɗora mata bindigar ya ce ta fita. Ta masa kallon banza a masife ta ce, "Uwarka zan yi a nan gurin?" Ya ja kunamar bindigar cikin fusata ya ɗora mata a kai, ya damƙo gashinta yana zare mata idanu ya ce, "Kin ci sa'a umarnin da aka bani kar in taɓa lafiyarki, da sai dai uwarki ta haifi wata ba ke ba. Bitch." Ya sakar mata kai ya ce, "Fita." Abinka ga masifaffe, ga ta dai a hannu amma jin kanta da sanin cewa ko giwa ta mutu ta fi ƙarfin kiyashi su ja ta. Sai da ta harare shi sannan ta buɗe ƙofa ta fito, shi ma ya fito suka fara tafiya. Yayin da yake jan ragamar tafiyar don ita dai bata san inda aka nufa ba. A bakin ƙofar da aka rubuta room 12 ta ga ya tsaya, ya buɗe ƙofar, still bindigarsa tana jikinta. Cikin hikima da basirar da ba kowa zai gane ba, "Shiga." Ya tura ta cikin ɗakin, zai rufo ƙofar ta ce, "Sai ka yi nadamar abin da ka yi. Duk da rashin sani ke damunka amma ka ji tsoron shiga hannun dad ɗina." Garam ya rufo ƙofar ya saka key abinsa ya juya yana mayar da bindigarsa maɓoyarta. Ya bar ta a nan tana ta surutu. Kai tsaye motarsa ya nufa a inda ya sanar da shi ya ƙwanƙwasa glass. A hankali glass ya sauka ƙasa. Ba tare da sun yi magana ba ya miƙa masa key, shi kuma ya miƙa masa kuɗi ya juya ya tafi abinsa. Duka ƙirjinsa yake yi amma bai ji zai janye ɗaukar fansarsa ba. Sai ma ƙarin ƙaimi da ɗayar zuciyarsa take masa tana nuna masa mahimmancin ɗaukar fansar mahaifiyarsa. Wayarsa da ya saye ta da hannun shi a jiya ya ɗauko ya shiga gurin rubuta saƙo ya janyo lambar da zai tura saƙon sannan ya koma gurin alƙalamin rubutu. Ya fara rubutu kamar haka. Ina maka murnar farfaɗowa Mr. President. Amma a zahirin gaskiya ni ya kamata a yi wa murnar farfaɗowarka, domin kuwa ka farfaɗo ne a kan gaɓar da za ka sake samun wani bugun zuciyar da zai rikita ka a duniyarka. Nan da awa 5 kawai. Ga wata ajiya da zan baka gudun mantuwa, ka riƙe da kyau. Room 12, room 12, room 12. A nan zan baka aikin da ya zama dole ka yi shi, wannan sakamako ne. Ya tura saƙon tare da cire sim ɗin ya fara tauna shi a bakin shi, idanun shi a lumshe. A hankali yake takawa a farfajiyar hotel ɗin yana mai nufar inda ajiyarsa take, hannayensa ya sarƙe su a baya. Yayin da kansa yake ƙasa har ya isa room 12 kamar yadda yake saman ƙofar ɗakin a rubuce. Ya ɗau minti 3 a tsaye ba tare da ya buɗe ƙofar ba. Ya yi ta keta min mutunci ba a son raina ba Malik. Mutumin nan ya yi wasa da rayuwata cikin ƙasƙanci da wulaƙanci da har in koma ga mahaliccina ba zan manta ba. Kamar yadda ba zan yafe masa ba har abada, domin zina ita ce mafi girman zunubin da mahaifina ya yi ta tsawatar min a kai a iya rayuwata. Sai ga shi an tafiyar min da hankalina an tilasta ni aikatawa. Da Baffa ya san da wannan da mutuwa zai yi da bugun zuciya. Murza key ɗin ya cikin tafasar zuciya yayin da amsa kuwar maganganun mahaifiyarsa ke yawo a kansa da tunaninsa. Ya daki ƙofar da ƙafarsa ta buɗe. Ta buɗe falau ya shiga ciki ya sake rufo ta da ƙafarsa. Ƙarar buɗe ƙofar ce ta saka Ummita miƙewa tsaye don ganin wanda zai shigo. Bayyanar Malik a gabanta ya sa ta sauke ajiyar zuciyar farin ciki ta saki murmushi yayin da take kallonsa kamar yadda yake kallonta, sai dai shi fuskarsa murtuk take cikin wani irin mummunan yanayi yayin da idanunsa suke rinewa a hankali a hankali zuwa ja. My handsome, ya aka yi ka san ya kawo ni nan? Ta ƙarasa jikinsa ta rungume shi ta ci gaba da cewa, mu bar nan kawai yanzu, yana da bindiga kar ya kashe min kai. My handsome, mu tafi. Bata ƙarasa maganar ba ta ji an hankaɗe ta ta yi baya ta faɗi ƙasa. Ta ji matuƙar zafi saboda ta bugu, amma sai ta ɗago da sauri saboda razanar da ta yi tana kallon sa. Don ta tabbatar shi ɗin ne ko kuwa dai. Idanu suka sake haɗawa da shi ta ji gaban ƙirjinta ya tsinke ras saboda fushi da fuskar da ta hango cikin idanunsa. Bakinta na rufe ta ce, Malik, ni ne. Ya buga mata tsawar da ta rikirkita ta sannan ya ci gaba da cewa, ni ne Ummita. Aishatu Alhafiz, diyar babban azzalumin nan da bai ɗauki rayuwa da mutuncin ɗan adam a bakin komai ba. Wanda ya zaɓi duniya a kan lahirarsa, mugun mushriki, Malik, ta sake kira. Ya zaburo kanta kamar zai take ta, sannan ya sunkuya ya cakumo wuyan rigarta cikin zafin rai ya ce, kina mamaki ne? Ke shashasha ce Ummita. Da ba don kin fito daga cikin Hafizu ba, da ba ki faɗa tarkon bashin gabata ba, amma godiya ta tabbata ga Allah da ya ban nasara a kanki da kuma tsohon banza Hafizu. Kuna ta son sanin wanda yake ɗaga wa mahaifinki hankali a ƙasar nan ba? To ni ne Malik. Malik, ɗan halak, ɗan da ubanki ya so hallakawa tun a tsumman goyo, amma na rayu da kiyayewar Ubangiji. Ya cilla ta gadon da ke ɗakin ta faɗa, ya saurin take mata cinya da ƙafarsa, ya sunkuya ya kalle ta ido cikin ido ya ci gaba da cewa, kin san menene dalilin zuwan ki nan? Ba komai ba ne sai fansar uwa. Zan ɗauki fansar abin da ubanki Hafizu ya yi wa mahaifiyata a kan duniya. Kin san me ya mata? Mutunci. Mutuncinta ya keta. Ummita, babu amfanin rayuwata matuƙar ban ɗau fansa wa mahaifana ba. Ɗaya bayan ɗaya sai na wulaƙanta ubanki gwargwadon hanyar ɗaukar fansata. Duk abin da zan aikata ki je ki tuhume shi, sakamakon abin da ya yi ne. Kamar yadda na faɗa miki tun farko, babu ƙaunarki a raina ko ƙanƙani. Muradina shi ne gangar jikinki, domin akan hakan zan ɗau Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.